Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Allon Sihiri, littafi na huɗu kashi na 10, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya zan karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Kafin na sanar da kai yanayin wannan aiki, ina son na yi maka waɗansu tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko ita ce, shin za ka iya sadaukar da rayuwarka don ceton ta wanda nake ƙauna fiye da komai a duniya? Ko da jin wannan tambaya sai nan take idanun Barde Rahaisu suka ciko da ƙwalla, ya dubi Sarki Sailur ya ce, ta yaya zan kasa fansar da raina ga wanda ya raine ni, ya riƙe ni tamkar ɗan cikinsa, alhalin na kasance tsintaccen bawa da bai san iyayensa ba, kuma bai san asalinsa ba? Ko da jin wannan batu sai shi ma Sarki Sailur ya ji hawaye ya suɓuto masa, amma sai ya yi sauri ya sunkuyar da kai ƙasa, ya ce, ya kai Barde Rahaisu, shin za ka iya rabuwa da amaryarka wacce ke ɗauke da juna biyu na tsawon wata 8 tana shirin haife maka ɗa ko ‘ya, don zuwa cika aikina, alhalin ganin ɗanka ko ‘yarka a yanzu shi ne babban burinka a rayuwa? Da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubo wa Barde Rahaisu, ya ce, ya shugabana, ka sani cewa da ni da duk abin da na mallaka zan iya bayar da shi fansa a kan halaccin da ka yi mini a rayuwa, kuma a kaso 100 ban saka maka da kaso 10 ba. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sailur ya rungumi Barde Rahaisu, duk su biyun suka fashe da kuka. Tsakanin Sarki Sailur da Barde Rahaisu akwai tsananin ƙauna da shaƙuwa, domin kafin Allah ya baiwa matar Sarki Sailur haihuwar Yarima Albainu, sai da suka shekara 16 da aure. Ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. A wannan lokaci babu irin ƙoƙarin da Sarki Sailur da matarsa ba su yi ba a kan su samu haihuwa, har sai da suka haƙura suka rungumi ƙaddara. Wata rana, Sarki Sailur ya fita wani gagarumin yaƙi a wata ƙasa da ake kira Darnis, waɗanda tun iyaye da kakanni ake yin mummunar gaba a tsakanin ƙasashen biyu. Sai Allah ya ba su nasara, suka kashe gaba ɗayan dakarun yaƙin birnin Darnis, kuma suka ɓalle ƙofar birnin suka ci gaba da kashe dukkan mazajen garin manya da ƙanana, banda 'yan ƙasa da shekara 10. Sai da ya zamana cewa sun gama da duk wani namiji mai ƙarfi a jika wanda zai iya taɓuka wani abin arziki. Ba komai ne ya sa su Sarki Sailur suka yi wannan rashin imani ba face akwai lokacin da gaba ɗaya mazajen garin suka kai musu harin sumame, suka kashe sama da mutane miliyan 3. Da ƙyar da suɗin goshi aka kore su daga cikin birnin Zamrul, bayan sun yi mummunar ɓarna, sun kama bayi kuma sun kwashe dukiya mai yawan gaske. Sun ƙone kusan rabin birnin. Da gayya su Sarki Sailur suka yi ta ragargazar su ba ji ba gani kuma ba sassauci, sannan suka yi ta kama matayensu a matsayin bayi. Yara da tsofaffi ne kaɗai suka kai labari. Lokacin da Sarki Sailur ya shiga cikin gidan sarautar birnin Darnis, ya sami nasarar kashe sarkinsu, ya kama matayensa a matsayin bayi da 'ya'yansa ƙanana, sai ya kunna kai izuwa cikin turakarsa. Yana shiga cikin turakar ne ya iske wani yaro ɗan kimanin shekaru 10 kwance a ƙasa, an ɗora masa wani ƙaton dutse a ciki, yana ta numfashi tamkar ransa zai fita. Ko da ganin wannan yaro a cikin wannan hali sai Sarki Sailur ya ruga da gudu izuwa ga yaron, ya yi sauri ya ɗauke dutsen daga kan cikin yaron, sannan ya tashe shi zaune. Ko da ya kalli fuskar yaron ya ga yadda leɓensa ya bushe saboda tsabar ƙishirwa da kuma yadda ya galabaita ainun, sai ya kamu da tsananin tausayinsa. Nan take ya yi sauri ya je ya nemo ruwa ya baiwa yaron ya sha. Sai da yaron ya dawo cikin hayyacinsa sannan Sarki Sailur ya dube shi cikin nutsuwa ya ce, ya kai wannan yaro, waye ya yi maka wannan muguwar azaba haka yake neman hallaka ka?
Ko da jin wannan tambaya sai yaron ya buɗi baki da ƙyar ya ce, "Sarki ne ya yi min wannan azaba, saboda ba ni da lafiya na kasa aiwatar da aikin da na saba yi a kullum." Cikin mamaki Sarki Sailur ya sake duban yaron ya ce, "Aikin me kake yi masa na bauta?" Yaron ya ce, "Ni ne mai wanke masa kwanukan abinci da kofuna." Sarki Sailur ya girgiza kai ya ce, "Shin kai haifaffen nan garin ne?" Yaron ya girgiza kai ya ce, "Ni bawa ne, ban san asalina ba, ban san iyayena ba, kawai na taso ne na tsinci kaina a cikin wannan gidan sarauta. Tun ban yi wayo haka ba ina aikin bauta." Ko da jin wannan batu sai Sarki Sailur ya ji ya kamu da tsananin tausayin yaron fiye da koyaushe. Ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Mene ne sunanka?" Yaron ya ce, "Sunana Ruhaisu." Cikin murna da murmushi Sarki Sailur ya dubi Ruhaisu ya ce, "Ka yi sani cewa daga yau ka zama ɗana, kuma na yi maka alƙawarin cewar zan riƙe ka tamkar ɗan da na haifa a cikina, kuma zan duba abin da ya fi cancanta da shi a rayuwa na ɗora ka a kansa." Ko da yaron Ruhaisu ya ji wannan batu sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, ya kamu da tsananin farin ciki ya dubi Sailur ya ce, "Wane ne kai kuma mene ne dalilin da ya sa kuka zo garin nan kuka afka mana da yaƙi? Shin kun kashe sarki ne ko kuwa kun kama shi a raye?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Sailur ya yi murmushi ya ce, "Sunana Sarki Sailur, mai mulkin birnin Zamrud. Ya kai Ruhaisu, ka yi sani cewa tsakanin ƙasata da wannan birnin na azzalumin sarkinku akwai tsohuwar gaba tun iyaye da kakanni. Kuma kimanin shekaru 3 baya sarkinka da mayaƙansa sun je birnina sun yi mini mummunar ɓarna, shi ne mu ma yanzu muka zo muka yi ramuwar gayya. Tuni sarkinka ya daɗe da sheƙawa barzahu. Daga yau na ‘yanta ka, ka tashi daga matsayin bawa ka zama cikakken ɗa, kuma ɗan sarki ba wai talakan gari ba." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Sailur ya kama hannun yaro Ruhaisu, ya ja shi suka fice daga cikin turakar. Ai kuwa suna fitowa ƙofar turakar ne yaro Ruhaisu ya yi tuntuɓe da gawar azzalumin sarkinsa. Kawai sai ya tofa wa gawar yawu ya ce, "Tur da kai azzalumi, azaba ninkin wadda ka yi min sau 1000 ta tabbata a gare ka a cikin ƙabarinka." Ko da jin wannan batu sai Sarki Sailur ya fahimci cewar tabbas yaro Ruhaisu ya sha baƙar wahala ta gaske a hannun wannan sarki. Tun daga wannan rana ƙasar Darnet ta dawo ƙarƙashin mulkin birnin Zamrud, aka mayar da ita babbar jiha kuma babbar cibiya ta kasuwanci. Lokacin da Sarki Sailur ya zo da yaro Ruhaisu gida, sai ya tara gaba ɗayan 'yan majalisarsa da fadawansa, ya gabatar da yaro Ruhaisu a gare su, kuma ya ce da su, "Daga yau sunan wannan yaro Yarima Ruhaisu, bawa ne amma na ‘yanta na maishe shi tamkar ɗan cikina." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe kowa, fadawa suka kama cece-kuce, wasu su ce ya ma za a yi sarki ya ɗauko bawan da ba shi da asali ya ce ya maishe da shi ɗansa, har ma yana kiran shi a matsayin yarima mai jiran gado, ai wannan abin kunya ne abin gori a gare shi da ma masarautar birnin gaba ɗaya. Wasu kuwa sai suka rinƙa cewa ai ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, a kawo bare wanda ba a san sa ba a ce nan gaba shi ne zai mulke su. Ko da Sarki Sailur ya ji irin surutun da 'yan majalisarsa da fadawansa suke, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba zumbur daga kan karagarsa, ya daka ƙaƙƙarfar tsawa wadda ta sa hantar cikin kowa ta kaɗa saboda tsananin tsoronsa da ake ji. Nan take fadar ta yi tsit, kowa ya sunkuyar da kansa ƙasa kamar ruwa ya ci su. A sannan ne Sarki Sailur ya ce, "Ni ne sarki a wannan birni na Zamrud, babu wani mai matsayi da ya fi ni, don haka idan har na gabatar da hukunci babu wanda ya isa ya sauya mini shi. Wannan yaro Ruhaisu shi ne yarimana, wanda duk ya ƙara magana a kan haka da hannuna zan cizge masa kansa." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya mutanen da ke cikin fadar suka sake shiga taitayinsu.
Aka rasa wanda ma zai iya ɗaga kansa sama ya dubi Sarki Sailur. Ko da yaro Ruhaisu ya ga abin da ya faru tsakanin Sarki Sailur da mutanensa, sai ya fashe da kuka ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gaban Sarki Sailur. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a fadar, aka ƙura wa Sarki Sailur da yaro Ruhaisu idanu. Shi kuwa Sarki Sailur sai hankalinsa ya dugunzuma, shi ma ya durƙusa a gaban yaro Ruhaisu, ya kama kafaɗarsa ya riƙe, kuma ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa da fargaba ya ce, "Ya kai ɗana, ina dalilin wannan kuka naka?" Yaro Ruhaisu ya dubi Sarki Sailur cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa babu wani jin daɗi ko kwanciyar hankali ga kowane sarki komai arzikinsa da ɗaukakarsa fiye da ya samu soyayya da ƙaunarsa a cikin zukatan jama'arsa, sannan ya cika sarki mai kima da daraja, domin a sannan ne jama'ar tasa za su iya siyar da rayukansu domin tsare lafiyarsa da mutuncinsa. Ya kai wannan sarki mai daraja mai adalci, ba na so ka rasa wannan babbar dama saboda ni, don haka na roƙe ka don darajar karagarka da ka janye wannan matsayi da ka bani na yarimanka, ni kuma na yi alƙawarin cewa zan ci gaba da nuna maka so da ƙauna kamar yadda kowane ɗa ke nuna wa ubansa." Ko da yaro Ruhaisu ya zo nan a zancensa, sai gaba ɗaya jama'ar da ke fadar suka cika da tsananin mamakin hankalinsa da basirarsa ta iya magana da sanin ya kamata da kuma hangen nesa. Kawai sai jama'a suka kama yi wa yaro Ruhaisu tafi. Al'amarin da ya ɗaure wa Sarki Sailur kai kenan, kuma ya ji ya ƙara kamuwa da tsananin son yaro Ruhaisu fiye da koyaushe a rayuwarsa. Don haka sai ya tashe shi tsaye, ya rungume yana mai cewa, "Tabbas ka cika ɗa na gari abin alfahari. Lallai na yarda da wannan shawara taka, kuma zan yi aiki da ita." Ko da jama'a suka ji haka sai suka ruɗe da shewa, suka kama yi wa Sarki Sailur jinjina da kirari, suna masu nuna soyayyarsu a gare shi. Tun daga wannan rana Ruhaisu ya tuna wa Sarki Sailur cewa babu abin da yake a rayuwarsa sama da ya koyi yaƙi. Ai kuwa ba tare da wata gardamar komai ba Sarki Sailur ya shiga koya masa yaƙi da kansa. Ya zamana cewa a kullum Sarki Sailur yana shafe kimanin sa'a guda yana koya wa Ruhaisu yaƙi. Da safe su yi sa'a 2, haka ma da rana da kuma daddare. A cikin kwanaki 14 kacal Ruhaisu ya iya sarrafa takobi ainun, kuma ya iya kare dukkan irin harin da Sarki Sailur ke kawo masa. Ko da aka shiga sati na uku kuwa sai ga shi yana iya maida wa Sarki Sailur martani. Yana iya maida wa Sarki Sailur martanin kai hari, har ma akwai lokacin da saura ƙiris ya yi wa Sarki Sailur rauni a lokaci ɗaya, a lokacin da ya kawo masa wani wawan sara a ka, ya matsa baya cikin zafin nama, amma duk da haka sai da kaifin takobin tasa ta zabtare wani ɓangare kaɗan na rawaninsa. Shi kanshi Sarki Sailur bai san sa'ad da ya kama yi wa yaro Ruhaisu tafi ba. Daga wannan rana ne Sarki Sailur ya kai Ruhaisu cikin manyan dakarun yaƙin ƙasar. Ya ci gaba da ɗaukan horon yaƙi a cikinsu. Abu dai kamar wasa sai ga shi Ruhaisu yana iya jure duk irin wahalar da manya ke jurewa a matsayinsa na yaro ƙarami ɗan shekara 10. Ashe wannan juriya tasa ta samo asali ne tun daga azabar da sarkin birnin Darmis ya rinƙa yi masa, shi kuma yana shanye ta. Kai sai da ta kai cewa Barde Ruhaisu yana iya yin yaƙi da ƙarti huɗu yana yaro, amma duk sai ya kai su ƙasa. Lokacin da ya cika shekara 18 a duniya kuwa sai ga shi shi kaɗai yana iya tarwatsa mutum 40. A wannan shekarar ne aka jarraba iya yaƙin Ruhaisu, inda aka shirya wata gagarumar gasa da jarumai a kan ƙarfin damtsensu da iya yaƙinsu. Jaruman gasar su 114 ne, amma Ruhaisu ne ya karɓi kambun gasar. Daga wannan lokaci ne sarki ya sake jan Barde Ruhaisu a jikinsa ainun, ya zamana cewa duk wani abu da zai yi na sirri tare da shi yake yi. Al'amarin da ya sa sarkin yaƙi ya fara ƙyashi da hassada da shi kenan, kuma ya tsane shi ainun. Amma sai Ruhaisu ya zame masa ƙadangaren bakin tulu. Babu irin tuggu da makircin da sarkin yaƙi bai shirya wa Barde Ruhaisu ba, amma sai Sarki Sailur Ya dinga kare shi a ɓoye ba tare da ya sani ba. Kai sau tari ma akwai mugayen tarkuna da Ruhaisu yake faɗawa ya kasa fitar da kansa, amma sai ya ga wani ya zo tsulum ya cece shi, kuma wanda ya cece shin ya rufe fuskarsa da baƙin rawani, idanunsa kaɗai ake gani, gaba ɗaya kayan jikinsa ma baƙaƙe ne. Sai da aka yi hakan kusan sau huɗu. Abin da ya faru a karo na huɗun shi ne, wata rana da magariba Ruhaisu ya dawo daga farauta a daji, kawai sai ya ga waɗansu dakarun sumame kimanin su 40 tsaye da jajayen tufafi suna dako tsalle a sama, sun kewaye shi su duka, sai suka zare takubbansu suka ja tunga cikin shirin afka masa. Tun da Barde Ruhaisu ya zo duniya bai taɓa ganin zaratan dakaru masu kwarjini da ƙirar sadaukai ba irin waɗannan. Nan take jikinsa ya ba shi cewa yau fa ya gamu da gamonsa. Amma da yake shi ma jarumi ne mai dakakkiyar zuciya, ko kaɗan bai ji tsoron ya yi ƙoƙarin ceton kansa ba. Abin da ya ayyana a ransa shi ne, ko ba komai sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa bai mutu shi kaɗai ba. Aƙalla yana son ya sami nasarar kashe ko da mutum 10 ne daga cikin waɗannan zaratan jarumai da suka kawo masa mamayar bazata. Lokacin da dakarun suka ga Ruhaisu ya gyara tsayuwarsa yana dafe kufen takobinsa ba tare da ya nuna alamun tsoro ba ko tunanin guduwa, sai su ma suka sha jinin jikinsu suka fahimci cewa lallai shi ma jan ido ne, kuma zai iya yin ɓarna kafin a gama da shi. Hakan ne ya sa dakarun ba su yi saurin afka masa ba, suka tsaya daga baya-baya suna nazarinsa tukunna. Shi dai wannan wuri inda dakarun sumamen suka ritsa Ruhaisu wajen gari ne sosai, a tsakiyar daji inda babu gida gaba ko baya, kuma babu wani mahaluki da zai tsaya a wajen tsawon daƙiƙa 10 ba tare da ya firgita ba, saboda waje ne mai yanayi na ban tsoro, akwai mugayen bishiyoyi masu duhuyoyi gami da manyan tsaunuka wanda dole ne ba za a rasa mugayen dabbobin daji a kansu ba. Ko da yaushe wajen tsit yake tamkar babu wata halitta mai rai a wajen, kai da gani ka san cewa ba za a rasa mugayen mutanen ɓoye a wajen ba. Ana cikin wannan hali ne sai tsulum dakarun sumame suka ga wani badakare a cikin shigar baƙaƙen kaya riƙe da takobi ya diro tsakiyarsu daga can sama, daga kan wata doguwar bishiya ya tsaya dab da Ruhaisu. Suka haɗa baya alamar cewa Ruhaisu ya kawo wa ɗauki. Ko da ganin haka sai shugaban dakarun sumamen ya baiwa yaran 'yan uwansa inkiya suka afka wa su Ruhaisu. Nan fa aka rugunsume da azababben masifaffen yaƙi mai matuƙar tayar da hankali da muni. Ana fara yin wannan gumurzu ne kowa ya san cewa karo da karo sai rago. Kamar yadda dakarun sumamen suke da ƙarfin damtse da iya yaƙi, zafin nama da baƙin naci, haka Ruhaisu ma da mai baƙaƙen kayan nan suke da shi. Don haka sai da aka shafe sa'a 2.5 ana ɗauki ba daɗi, in ban da ƙarar haɗuwar takubba gami da sautin naushin jiki babu abin da kunne yake ji. Ga shi dai an kasa ko da lakutar jikin mutum ɗaya a gumurzun ba tare da an fitar masa da jini mai yawa ba, amma kuma ana naushin juna yadda ya kamata, kuma ana shanye naushin sai ka ce jikin kowa ba na jini da tsoka ba ne. Duk wanda ka duba sai dai ka ga hancinsa da bakinsa na yoyon jini. Ko da shugaban dakarun sumame ya ga an ɓata wannan lokaci mai tsawo haka ba tare da sun samu wata nasara ba, sai ya fusata ainun ya bayar da wata inkiya. Take dakarun sumame suka ja da baya su duka, a lokaci guda suka zaro waɗansu adduna guda ɗai-ɗai, wato ya zamana cewa kowannensu na riƙe da makamai biyu a jikinsa, ga takobi ga kuma adda. Ko da ganin haka sai wannan badakare mai baƙaƙen tufafi ya yi wuf ya zaro waɗansu wuƙaƙe guda biyu a cikin jikinsa, ya miƙa wa Ruhaisu guda ya karɓa, su ma suka dubi juna suka yi wata inkiya iri ɗaya. Ko da Ruhaisu ya ga sun yi inkiya iri ɗaya da shi wannan badakaren mai baƙaƙen kaya, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, kuma tsoro ya shige shi. Ba komai ne ya sa masa wannan tsoro ba face ya gane cewa ba wani ba ne wannan badakaren mai baƙaƙen kaya face Sarki Sailur.
Take Ruhaisu ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, saboda me sarki yake siyar da rayuwarsa don ceton tawa rayuwar? Ai wannan ba ƙaramin ganganci ba ne a matsayinsa na sarki ya yi haka, kuma idan wani abu ya same shi ni ma na shiga wani bala'in. Yana cikin wannan tunani ne dakarun sumame suka sake afko musu, aka rugunsume da sabon masifaffen yaƙi a karo na biyu, wanda ya fi na farko tashin hankali da bala'i, domin wannan karon wani irin sabon salon yaƙi dakarun suka zo da shi, ya zamana cewa sun haɗa da tsalle da kwance-kwance, suna yawo a saman su Ruhaisu da ƙasansu suna kai musu hari ta ko'ina. Faruwar hakan ke da wuya kuwa sai suka fara ruɗe Sarki Sailur da Ruhaisu, nan take suka samu nasarar yankar kowannensu sau uku-uku, jini ya yi tsartuwa daga jikinsu, suka kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugi da suka ji. Nan take jiri ya kwashi Ruhaisu ya durƙushe ƙasa yana mai cake takobinsa a cikin ƙasa don kare kansa daga faɗuwa. Ko da ganin haka sai shugaban dakarun sumame ya dako tsalle sama, cikin shammace da zafin nama ya ɗaga makaman nasa biyu sama da nufin ya fille masa kai. Ko da Sarki Sailur ya ga abin da ke shirin afkuwa, ga shi yana yaƙi da sauran dakarun sumamen, shi kaɗai ya hana su kusantar Ruhaisu, sai ya daka tsalle sama ya yi wata irin katantanwa da ƙafafuwansa a tsakiyar dakarun sumamen, ya tarwatsa su, kuma ya kare saran da shugaban dakarun sumame ya kawo wa Ruhaisu a gadon bayansa. Take takobi da addar suka datsa bayan Sarki Sailur, jini ya yi feshi a lokacin da Sarki Sailur ya kurma uban ihu, kuma ya faɗi ƙasa tim a sume. Ko da Ruhaisu ya ga abin da ya faru ga sarki sai ya kurma uban ihu da ya ninka na Sarki Sailur sau 10, tamkar mahaukacin zaki ya faso gari. Take gaba ɗayan dakarun sumamen suka firgita suka ja da baya. Shi kuwa Ruhaisu zuciyarsa ce ta ƙeƙashe ga barin jin dukkan tsoro da kasala saboda tafarfasa da ta kama yi kamar za ta ƙone saboda fushi bisa ganin halin da sarki ya shiga. Kawai sai gani aka yi Ruhaisu ya daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka harbo shi, ya sare kan shugaban nasu kuma ya soka masa wuƙa a tsakiyar ƙirjinsa ta ɓullo ta gadon bayansa. Take gangar jikin shugaban dakarun sumame ta silale ƙasa matacce. Shi kanshi jarumi Ruhaisu ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi ya yi wannan gagarumar bajinta da jarumtaka. Ko da sauran dakarun sumame suka ga yadda Ruhaisu ya yi da abin dogaransu wato shugaban nasu, sai suka firgice suka zubar da makamansu suka cika wandunansu da iska. Kafin ka ce wani abu babu ɗayansu a kusa. A sannan ne Ruhaisu ya fashe da kuka ya fara ɗinke raunukan da ke gadon bayan Sarki Sailur cikin razana da ɗimauta yana ta faman rusa kuka, domin a lokacin ma gani yake kamar tuni sarki ya daɗe da mutuwa. To masu sauraro, a nan zan dasa aya da karanto muku wannan labari.